Shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi bayanai ga 'yan Najeriya masu ratsa zuciya a jiya ranar Sallah, inda ya faɗi wasu maganganu masu muhimmanci da ya kamata kowa ya saurare su har zuwa ƙarshe, tare da yin tuni a kan wasu muhimman abubuwa da ya kamata 'yan Najeriya su kula da su. Haƙiƙa shugaban ƙasar ya yi maganar da dole ne kowa ya yaba masa. Ku biyo mu sannu a hankali a cikin wannan bidiyon domin jin jawabin shugaban ƙasar. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran. Kamar yadda kafar sadarwa ta BBC Hausa ta rahoto, shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi sallar Idi a birnin Legas jiya. Tinubun ya bayyana cewa ya amince Najeriya na fuskantar ƙalubale mai tarin yawa, amma kuma a cewarsa yana ƙoƙarin samar da hanyoyin magance matsalolin tare da ƙoƙarin kawo ci gaba mai ɗorewa wanda kuma zai amfani 'yan ƙasar gaba ɗaya. A cikin sanarwar da ya fitar na taya musulman Najeriya murnar barka da babbar sallah, shugaban ƙasar ya ce dole ne mu gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu ikon halartar idin babbar sallah. Ya ƙara da cewa Allah baya ɗora wa mutum abin da ba zai iya ɗauka ba. Allah ya san halin da 'yan Najeriya ke ciki kuma zai kawo musu sauƙi. Sannan ya buƙaci 'yan Najeriya da su yarda cewa ƙasar za ta gyaru, su kuma haɗa hannu wajen cimma nasarar hakan. Ya ƙara da cewa gwamnatinsa ta fara neman hanyoyin magance matsalolin da ke addabar ƙasar ta hanyar shawarwarin da suke samu daga wajen ƙwararru don gyara tattalin arziki da kuma kawar da duk wani cikas da zai hana bunƙasar Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.